Na ga mai yin soyayya, in yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so.
Akwai alamun gaskiya a maganar. Saboda ni kaina ina zargin haka. Kin ga mijinki dai dama ba kirki ne da shi ba. To amma yanzu ni kaina binni binni sai ki gan shi wai ya zo gaishe ni. Kuma ya ɗauki uban kuɗi ya ɗunguma min. Umma ina gajiya ai ta son durƙuso.
Wallahi ki bari umma, ai ki kaɗan kika gani. Ni da a gida yanzu ruwa fa in zai shafa da waƙa yake kawo ruwan. Ya zo yana waƙa, girki gaba ɗaya ma na daina shiga kicin, shine yake shiga. Ya daina fita kasuwa sai zaman gida. Ni fa gaba ɗaya na tsorata da lamarin nan nasa.
Wa ya ga Sadi Sidi? Waƙa kuma ya koma yi? To. Ikon Allah. Ikon Allah. To kuma zaman gidan da yake yi, Amira, a ina ake samun abin da za a ci, duk da dai an san ɗan kasuwa yakan iya ɗora wani a kai?
Wallahi ban sani ba umma. Gaba ɗaya abin tsorata ne. Shi yasa na ce bari in zo gida in samu wani ilimin dan ban fahimci me yake faruwa.
A'a, gara da ke. Gaskiya ne. To ko zan baki shawara. Duk da dai ni kafin in baki ma 'yar uwarki ta fara baki irin ta. Kin san ta gaya miki cewa ki daina nisa da mijinki. To ni ma abin da zan gaya miki kenan. Amira, ki saka ido akan mijinki. Kuma daina barin gida. Saboda me? Saboda ki gano meye dalilin wannan abin da yake yi. Duk da kika ga ana wannan abin, akwai wani abu a ƙasa. Ba zai fito ya faɗa ba ne. Amma ƙwarai ki saka ido akan shi.
Allah ya samu dace. Umma baki buɗa ba shiga akan kyau.
Hada atamfa
Na san za ta yi miki kyau. A kalar da kika
Kalan ce wallahi. Gani. A a a a in sama mata mayafi. Ye? Kai Amira, Allah ya albarka.
Amin ya
Allah miki albarka, kin ji? Allah ya auka da wannan ma?
A ga wasu ma ai umman mu.
Ikon Allah. To Allah ya saka da alheri. Wannan kuma doguwar riga za a ja mu. Irin rigar da ake yayi yanzu.
A oke ke ma za a yi da ke.
Ni ba a ni ma in sa in riƙa budawa ƴata ta yi Kai Allah miki albarka Amira.
Eh mana. Amin ya Allah.
Allah miki albarka. Allah Ubangiji ya sa naki ƴaƴan su yi miki haka.
Amin ya
Fiye da wannan ma. Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sa ido akan mijinki Amira.
Insha Allah.
Ki rinka kira da a waya, kar ki riƙa barin gidan nan. Rika kira na ina baki shawara. Yawwa, abin da za a yi kenan.
Shikenan.
Yawwa, kin ji?
Insha Allah.
Insha Allah babu wata matsala, kin ji ko?
Baraka, abin da ya sa na janyo ki nan a ɓoye so nake in miki kashedi. Saboda ba Hausawa suna cewa baki shi ke yanka wuya. Na shiga ban ɗauka ba kuma ba ta fidda ɓarawo. Don haka lallai ki yi ƙoƙarin tsaftace bakinki. Ki daina furta kalmomi wanda ba su kamata ba. Baiwar Allah nan kullum baki da aiki sai aibata ta da faɗa mata maganganu wanda ba su kamata ba akan cikin nan nata. Yanzu ƙaddara ta sa wani abu ya faru da ita ba fa sake fita ba. Ko a gun hukuma ni kana ba zan iya ƙwata ki ba.
To yaya, ni yanzu me na yi? Ni yaya ina kawai saboda na ce cikin na ƙarya ne, kuma ni yaya zargi nake yi.
A'a, kawai ne ma kenan ke a wajen ki ko? Yanzu in ya tsiyaye ya zaki? Ke ci kenan kullum ina jaddada miki baiwar Allah nan ki bi ta sau da ƙafa, sama take da ke, ki girmama ta.
To yaya, ni ina mamakin yadda kake son matan nan da kake nuna kishi a kanta, amma kwata-kwata yaya ni baka kishi na, ka ƙi samar min ne da abin da nake so.
Wai yanzu ni za ki kalli tsabar ido na ki ce bana kishin ki? Menene abin da kike so wanda na kasa samar miki da shi? Faɗa min.
Ko ƙarshen da.
Halin so, so, so.
Eh? Ke ba ki da zance kullum.
Halin so yakan bayyana ga mai yin so.
Ni dai wannan al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ke kullun zancen ki kenan shi kullun.
Jarumta ba ta tankwarar so domin
Shi ne buƙatar Okashan ne.
Halin so yakan bayyana ga mai yin so.
Ban ga dabara ko hikima da ta sa ka yanke wannan hukunci ba. Yusha'u, kar fa ka manta, ni ne silar haɗa ka da Alhaji Okasha. Har kake taƙama ka samu abin da yanzu kake taƙama da shi. Yusha'u. Amma na yi mamaki da za ka zo ka zauna a gida in baka shawara ta yau daban ta gobe daban, amma ko ɗaya baka ɗauka ba.
Jibrin, ai wannan wurin Alhaji Ukashan da ka tura ni, ai da na je sai na gama mijin yar matata ne. To kuma da na je akwai wasu sharuɗa da ya gindaya mun, ya kafa mun su masu ƙarfi. Shi ya sa ka ga na komo na nemi wuri na zaman dirshan sai na cika su.
Ɗan adam kenan. Wato rayuwa ce ta canja. Wato duniya ta samu, Yusha'u. Shi yasa kwata-kwata ka ƙi ka zo ka sami ka gaya mu ko? Babu damuwa.
Daga cikin sharuɗin da ya kafa mun cewa i dole ne sai na tsaya na kula da matata, na nuna mata ƙauna, na nuna mata soyayya, na nuna mata tarairaya da kulawa. To shi ya sa fa na nemi wuri na zauna na zaman dirshan sai na aikata wannan. Cewa ya yi har idan ne haka to ka san gidan nan kuɗinsa ma ban cika ba. To zai bar mun kuɗin ba ma sai na cika kuɗin gidan nan ba, zai bar mun. Har idan na tsaya na nuna wa matata ƙauna da kulawa, to shi ya sa na tsaya na dage, na zage damtse, kulawar safe daban, kulawar rana daban, kulawar dare daban. Dole har sai ta gane in nai mata soyayya.
Wato abin ka zama tunjin ma tunjimi, wato ka ma yi bunƙasar da ba ma sai ka zo ka nemi shawara ba. Wato wannan rainon da na yi da alama ban yi shi a banza ba. Wato Yusha'u, wannan fa dabarar da kai ta yi, kuma ka burge ni, ka yi abin da ya kamata. Wannan ko ni zan baka shawara iya ƙarshen abin da zan baka kenan. Ina jin ka.
Ai wannan al'amuran da sharuɗan da ya kafa mun shi ya sa na sake zama nake nuna mata ƙauna kala-kala daban-daban wadda har sai ta gamsu ta kasa jure irin ƙaunar da nake nuna mata zuciya ta fita ta fasa kowa ya ji ya san ina son ta. To ka ga nan gida zai zama nawa in mallaka komai sai ya zama a hannuna kamar yadda aka saba yi haka za a koma a ɗora.
Da kyau mutumina, ba ni biyar ba ka goma. To abin da za a yi yanzu, tashi maza maza ka je ka zubo min abincin ɗiba, saboda na gaya ma yau ba inda za ni, ina nan a nan zan yi ne. Na fuskanci yau kai ne da girki. A je a kawo mutum da kai ne amaryar, ita kuma mai gidan.
Yau ni ne zan yi girki, ni zan yi komai, sabida haka yanzun nan za a je a ɗebo ka ci kai hani'an.
Ai na gaya ma yau ina nan.
Halin so zai sa kai hajijiya.
Rana da na je na shawo. A tuba ai sai da hutawa. Ai alhamdulillah. Dama irin rayuwar da nake mafarki kenan. In ga yaran nan kowa tana gidanta hankalinsa a kwance. An zauna lafiya. Amma Islam an abin da ta ɗauko ina ai duk yanda zan yi sai na danko bayani. Sai da lokacin da abin arziki ya ɓullo, mijinki ya fi kowa kuɗi a cikin zuri'a, sannan ki zo ke kuma ki riƙa neman ki tatsa min hangara a ido? A'a, ba a haka da ni. An ce da tsohuwa ta yi wani abu. Ta ce ɗan nan ba a haka da ni. Ina.
Kuma ko da wace ta zo?
Hello Umma.
Hello Amira.
Yanzu na dawo na tadda Yusha'u suna magana shi da abokinsa. Ashe kin san zargin mu ya tabbata. Duk wannan ladabi da biyayyan da soyayyan da Yusha'u yake nuna mu. Ashe akwai dalili. Wai ashe Alhaji Okasha ne ya masa wonin ya ce lalle lalle sai ya bani kulawa, lalle lalle sai ya kula da ni. Idan ba haka ba zai karɓa gidan da muke ciki, ashe gidansa ne. Ga ba shi da kuɗin biya, shine ya ce shi kuma alƙawarin zai ban masa gidan kyauta, amma sai dai in gidan ya kyautata. Shine ashe ke ta mun ladabi da biyayya, wallahi abin ya ƙona min zuciya.
To alhamdulillah. Kin ga kenan an samu abin da ake so. An zo wurin. Eh, in ji baki na wani ya ce an zo gurin. Ai haka nake so ni. Haka nake so. Eh, Amira, haka nake so ai. Shine daidai. Kin san me? Ki kwantar da hankalinki tunda kin ji komai. Ki bi shi ku tafi a hakan. Kin gane? Bi shi ku tafi a hakan, kar ki damu kanki. Ki kwantar da hankalinki ku yi ta tafiya a haka. Yo ke ba shikenan ba ya zama bawa a gurinki? Kuma wallahi dole ya miki biyayya saboda albarkacin yayaki. Shine arzikin yan nan. A hau kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki ba inda arziki, ki ba arziki a mazaunin shi. Kin gani ma na sami irin abin da nake so, irin rayuwar da nake mafarki kenan Amira. Ke kanki kin ga yadda kika same ni a gidan nan. Yanzu ma kin ga na je na dawo daga gidan yar uwarki, na siyo soyayyun kaji na da ruwa na mai sanyi da lemo na. Wallahi ranar da ake magana sai dai in ji ana faɗa. Ni kan bana jin ta. In gaya miki. Ki kwantar da hankalinki ki samu nutsuwa. Dan Allah Amira kar ki tura min asiri. Ki ci gaba da zama. Bauta dole ya bauta miki yanzu kina ji na? Wallahi naman kaza nake ci yanzu ma. Kin je ji shaida. To ki kwantar da hankalinki. Ke ma dole ya riƙa ɗemowa yana baki. Ni kaina nan shi yasa na gan shi ya zo ya ce ya zo gaishe ni. Kar ki so ki ga kuɗin da ya ɗauka ya bani. Sharaban da in ga kuɗin shi a hannuna. Amma kuɗi ya ɗauka ya bani ya ce zuwa ya gaishe ni. Ki kwantar da hankalinki ke ma zai rinƙa baki kuma amma ta rufe ai min ɗan waken zagaye. Eh kar ai min baƙin ciki. Kin san ba na so. In an baki ki raba ki fitar min da na kashin. Eh to ai dole ke ma kin sani. Yawwa shine riba auren. Eh na aurar da ku hankalinku a kwance nawa a kwance. Wallahi yanzu a unguwan nan ba wanda zai kawo min reni. Girmama ni ake ƙara yi in gaya miki fiye da da. Magana gaisuwa in na fita sai na ga dama sai da wanda na ga dama nake gaisawa. Haka kawai. Ni yanzu ba mutsiyaciya bace irin da da aka sani. Wallahi Amira kwantar da hankalinki banni in ci naman nan ya zauna min a ciki na daidai. Eh banni in na gama ci na sake kiranki. Har ku damu. To sai an jima je ki. Eh lallaɓa ki je ki zauna kawai. Kar ki nuna mai kin ji.
To shikenan. Insha Allah na gode Umma.
Yawwa. Okay. Rufa maka asiri wani ya ce zai tona maka ina.
So domin shi sadauki ne, kuɗi ko mulki ba su mallakar so dan shi sarki ne. Yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da bawa ne, yakan iya ƙasƙantar da masoyi ko da shi sarki ne. Halin so ne ya zamto sila ta farin ciki gurin masoya, su ji su kamar baya su a cikin faɗin duniyar masoya. In kai dace a so a yi ma barka. Halin so kenan sha'anin
Amira, ya haka?
Na dawo ina neman izini ne ina so in shiga ciki.
Haba Amira, wanne irin iso kuma, wanne irin izini? Mutum da gidansa har sai ya nemi wani izini zai shigo?
Haba.
Kawai dai ban sani ba ne ko an rufe gidan, ka san muna rufewa wani lokacin saboda.
A'a, ba a rufe yake ba, yana buɗe. To ko kin shiga ciki, kin shigo ne?
A'a, ban shiga ba. Kana da baƙi ne a ciki?
A'a, ba wani baƙo, shi ɗin ne dai a ciki Jibrin. Tun da ya zo kuma har yanzu bai fita ya tafi ba, yana ciki.
To yanzu ya za a yi? Ko in tsaya in jira in ya tafi tukunna na shiga ciki?
A wani dalili? Mutum da gidansa kuma sai ya tsaya wani ya zo ya fita sannan ya tafi? A ai fitowa zai wallahi. Fitowa zai, ki shiga gida, dole ya zo ya tafi gida. Yanzu nan zai fito. Ya kamata ki zo ki koma ciki kawai, fitowa zai yanzu.
Umma, damuwa ce take damuna. Kishi ya sa ni a gaba, bana iya cin abinci, bana iya bacci.
Haba Islam. Ba kya iya cin abinci? Don Allah ki rufa min asiri. Ke ku me yasa ki wannan damuwa haka? Bayan mijinki ba aure zai yi ba.
A tunanina aure yake son ƙarawa.
Ba aure zai yi ba. Ni ina da labari.
To Umma, ya aka kika sani?
Eh, abin da yasa na sani gaya min aka yi. Shine dalili. Mijinki ba aure zai yi ba, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. To ke yanzu in banda abinki Islam, ko aure zai yi ai akan kujera za ta zauna, ba akan ki ba kishiyar. Barantana ma kuma ba ne miki fata, saboda ni kaina nan da kika gani kin gani ban zauna da kishiya ba. Ni sunanta ma wallahi ba na so. Kishiya ba na son sunanta a rayuwa. Saboda haka ke ma ba yi miki za a yi ba. Ki rufa kanki asiri Islam. Ki kwantar da hankalinki. Dan Allah dan Annabi ki bari a koma sabon gidan can da ke. Ni ma in je in sha AC dan girman Allah. Haba Islam.
Umma, kuma shikenan dan zaki sha AC sai a min kishiya?
A'a, ba saboda zan sha AC a miki kishiya ba ne. Kishiyar ma fa ke ke faɗa, wallahi magana ba haka take ba. Sam mijinki da kanshi shi ya bani labari fa. Ni shi ya gaya min. Shi ya gaya min da kanshi ya ce min ba aure zai yi ba. Kawai dai ke ce ke hasashen haka, amma shi a lissafin shi ma babu. Islam, kowa fa yanzu arzikinki muke ci. Kowa arzikinki yake ci fa a cikinmu. Hatta 'yar uwarki da ke gani Amira da ke ganin ta haka a wannan gidan nata, daga ita har wannan mijin nata da yake yawo yana baza riga a malamin kyankyaso, duk ƙaryar banza ce ashe. Shi kanshi arzikinki yake ci. Tunda yanzu kin ga saboda ita ƙanwarki ce uwa ɗaya uba ɗaya, gidan da yake ciki ban baki labari ba, ashe ba nashi ba ne. Ashe gidan mijinki ne. To yake haya ma bai cika kuɗin ba, ya ce zai siya ya kasa cika kuɗin. Shine yanzu saboda ke ɗin arzikinki dai yasa aka ce ya zauna ya ci gaba da zama, ya ba da abin da yake hannun shi za a ban mai gidan. To wanda aka yi wa haka, mijinki in baya son ki Islam ai ba zai miki haka ba.
Amma Umma, kina ganin ba toshiyar baki yake son badawa ba?
Kash, wannan ba toshiyar baki ba ne, ba wani toshiyar baki. Ni dai dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki rufa min asiri. Yanzu in ban da abinki Islam, yanda aka fara zafin nan, wutar ma kina gani ba samun ta ake ba. Gidanki da AC ba zan ji wahala ba. Can zan rinƙa lallaɓawa ki samu ɗaki, ni ko katifa ce ki jefa min, ni ba sai an samun gado ba. Wallahi Allah in rinƙa zuwa ina shan AC ni ma ina hutawa.
Shikenan Umma.
Yawwa, kar ki damu. Mijinki yana da gaskiya. Tsakani da Allah, ko da can ma kin san matsalar da muke samu, kin san talauci, Annabi ma ya ce mu nemi tsari da shi. Shine kawai damuwa ta ne. Ni talauci ne ba na so. To yaushe zaka taso a talaka kuma ka haifi 'ya'ya mata baka ci arziki ba? Da ka haifi gwamna ai gara ka haifi matar gwamna. Yanzu sai ya kai ni gidan ya ajiye ni fa bai kawo tashi gidan ba. Ai haka maza suke. Me a ciki? Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Bari in sa a nemo miki abinci da ruwan sanyi. Ai sai na cika miki cikin ki tab za ki tafi gida yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da rana.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Eh, Baraka ce.
To Allah sarki, na gane, na gane ki. To ya mutan gidan?
Lafiya alhamdulillah.
Amma ni mamakin da kika samu lamba ta.
Eh wallahi yayana ne ya bani. Ya ma ce min kun yi magana amma har yanzu ban ji amsa ba.
Gaskiya ne mun yi magana, amma a zahirin gaskiya ba zan canja daga kalmomin da na gaya miki tun a baya ba. Ni ban kushe ki ba, ban yi komai ba, amma dai magana abin da ya shafi magana aure ni gaskiya babu ita a lissafi na. Alhamdulillah na wadata da matar da Allah ya bani daidai gwargwado.
Dama an gaya mun an ce ku masu kuɗi ba kwa son auren 'ya'yan talakawa.
Ko dai ba haka ba ne. Ni na bambanta da irin wannan al'adun da mutane suke zargin 'ya'yan masu kuɗi da shi ko kuma masu kuɗin kansu. Hasali ni na mafi son talakawa, domin ni ma a baya a talaka kika sani, kuma matata ya talakawa ce.
To yanzu ni meye laifina da har ba za ka iya aure na ka rayu da ni ba?
Ban ce kina da laifi ba ko ɗaya. Ban san abin da kika rasa ba na tarbiyya ko wasu abubuwa makamantansu tunda ban taɓa rayuwa tare da ke ba. A zahiri ke ba abar gudu ba ce idan har kalmominki sun yi daidai da abin da ke cikin zuciyarki. Amma wancan magana dai ita ce gaskiya ba da ita kuma ba zan iya miki alƙawari akan haka ba. Ni ina daraja talaka, na fi son talaka sosai kuwa. To shikenan. Insha Allahu domin in tabbatar miki da cewa na bambanta da yanda kike tunanin wasu irina, zan zo har inda kike in gaya miki da bakina ki gani.
Ka gaya min yanzu yaushe za ka zo.
Zan zo insha Allah. In Allah ya yarda zan zo.
To Ubangiji Allah ya ba da nufi.
Kai da wa kake waya?
Na zaki.
Don girman Allah da wa kake waya?
Ke yanzu ba kya tunanin aikata abin da zai zubar miki da mutunci da darajar ki na ƴa mace? Ce ke ce kika ɗauki waya kika kira namiji?
Ba zan baki amsa ba saboda biki sallama ba.
Yayi.
Yaya, halin so ne fa.
Halin so, halin so.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
Wa inna ilaihi raji'un.
Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi. Halin so, halin so. Samun akasin halin so ya samu soya su zauce. Idanu har zuciyar masoya ka gansu duk sun makance. Waɗansu masoya.
Islam. Kin kawo min shayi kuma kin koma ɗaki.
Saboda shi kake buƙata.
Ba shayi ne kawai abin buƙata ta ba. Na buƙaci ki kawo min shayi ne saboda in ɗan samu nutsuwa, kuma aƙalla ke ma zan ɗan ga motsin ki ki ɗan warware, kuma mu zauna da ke mu tattauna. Ki zo ki zauna, ina so za mu yi magana da ke.
Kai haƙuri, bana son hayaniya.
To me ka magana hayaniya kuma? Magana na ce za mu yi da ke, ba magana ce ta hayaniya ba.
Duk abin da ya danganci magana to ni hayaniya ne a kuɗina. Kai haƙuri.
In kai dace a so a yi ma barka ribar saka ƙidaya. Halin so kenan sha'anin sai ke a tsakankanin masoya. Shi halin so yakan bayyana ne a gurin masoya. Hali da ɗabi'un so suke sarrafa zuciyar masoya.
Halin so, halin so. Samun akasin
Yaya, ina so ka bani kuɗi saboda ina so na yi kuɗin mota zan je gida.
Baraka, ana zaune ƙalau kuma me zai kai ki gida?
Yaya, kawai ina so na ɗan huta ne akan wannan damuwar da nake ciki, sannan kuma ina so za mu yi magana da su.
Haba Baraka, yanzu wace irin damuwa ce da take ranki har ba za ki iya faɗa min ba, ki tsallake ni ki ce sai kin je gida ki faɗi damuwarki? Menene amfani na a gurinki? Kar fa ki manta zaman da kike a garin nan a ƙarƙashi na kike. Matsayin uwa matsayin uba nake da shi a gurinki. Bai kamata a ce wata matsala ta taso wacce har sai kin tsallake ni kin ɗauke ta kin kai ta gida ba, sai a gagazawa ta.
Yaya, sirrin ciki sai hanji.
Baraka, na fa gane duk inda kika nufa. Babu yadda za a in yadda ki nisa da ni. Saboda na ga kullum abin gaba yake, yadda kika fara ɗaukar waya kina kira. Yanzu nan da na ɗan ba da taƙi, ƙafa kuma za ki ɗauka ki kai kanki. Ƙarshe ki ja min abin kunya.
Yaya, halin so ne.
Na bi halin so da gudu.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin so.
Sai yanzu ka fito kenan.
Ranki ya daɗe. Allah sa dai ba laifi ne ba.
Ba laifi kai ba, amma me kake a ɗaki tun ɗazu nake jiran ka ka kasa fitowa? Magana nake so mu yi.
Ban saba ganin ki a wannan yanayin ba.
Kamawa ta yi, a kama mai kamawa. Magana nake so mu yi. Duk abincin da kake dafa a gidan nan ba fa daɗi yake mun ba. Ba ka tambaya ta zaɓi na, kawai girki kake kanka tsaye. Don haka gaba ɗaya ba iya cin abincin nake ba, kuma yanzu yunwa nake ji. Ka tashi ka fita ka samo min abincin da zan ci.
Wai, dan Allah da gaske kike ko wasa kike yi?
Wasa kuma? Da gaske nake mana.
To, ikon Allah.
Me kake jira? Ka tashi ka fita mana.
To, ranki ya daɗe.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo
Kaɗan ka gani, yanzu aka fara.
Ah, me zan gani haka?
Abin da idon ki ya gane miki mana.
Ina fatan ba ƙaddararriyar shinkafan nan kike dafa mana ba. Dan ni gaskiya yau ba zan ci shinkafa ba.
Samun guri, kuturu da gaɗa cikin rama. To dama ai ni ba dan ke zan yi girki na ba, zan yi ne dan ciki na na cin wa raina ne nak, ba dan wata gardiya ba.
Ye. Ke? Ni kike ga wannan maganar? To bari ki ji. Yanda wanki ya miki wonin, dole ki bi abin da nake so a cikin gidan nan, kuma dole ki girka in ci, kuma dole in zaɓi abin da zan ci. Tunda har bai ɗauko 'yar aiki ba, ke ce dole 'yar aiki a cikin gidan nan. Dole ki girka kuma dole ki bi zaɓin abincin da nake so sannan ki girka. Babu ruwana da wani tsare-tsaren ki.
Ai na rantse da Allah ba wanda ya isa ya hana ni dafa shinkafa a gidan nan.
To shikenan, mu zuba. Allah sarki, yaro man kaza. To duk wannan fuffukar da kike yi, bari ya dawo. Aya tafin hannu na yake ko? Bari ya dawo. Ki dafa min mummunar shinkafan nan ki ga yadda za mu yi.
Ki ji da shi buri ya rama suna tare.
Ye! Samun guri zuwa bariki da uwa. Cap! Za ki ga yadda za mu yi.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari Nan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da duka shuka.
Assalamu alaikum. Zuwaira. Ya haka kuma? Ina murna yau ni na zo da rake haka, ɗan bana mai kyau.
Rake kuma? Rake ba kuka na ba, ba na sha.
Ba Zuwaira. Ni da na san halinku masu ciki da kwalame-kwalame irin wannan, shi yasa fa na kawo shi gashi sabon zuwa.
Kaga, ni duk wannan magana ma ta fita kaina. Dama zaman jira nake ka zo cikin gidan nan. A yi duk wacce za a yi.
Me kuma ya faru, wani sabon al'amarin ne?
Ai ba sabo ma, sabo fellin fel. Abinda Baraka take min a gidan nan ya ishe ni. Babu abin da take min a gidan nan sai bakanta min rai. Tana ta min gashin kuma baka san abin da take min ba.
Wai ita Barakar? Wai yarinyar nan me take nufi ne? Kin ga, ki yi haƙuri yanzu karɓar raken nan ki fara sha zuciyarki ta yi sanyi ba wa.
Zula dai ne. Ni ban san bakin cikin da take yi akan cikin nan ba, ni ban san bakin cikin da take yi ba. Kuma ita babu aure a tsakanin ku, bare a ce a'a da kamata yi ma a ce ita aka nema maka aure. Tsakanina da ita kamar muna zaman kishi. Ai ni gwara in zama kishiya goma kai min a cikin gidan nan da zama da Baraka.
Wai yanzu abin da gidan nan ya zama kenan? Ina zuwa, riƙe raken nan, ina take ne?
Ni ka ga raken nan in ka ga na karɓa. Ni ka ga raken nan in ka ga na karɓa, wallahi sai dai in ajiye maka nan ni. Yaushe zan iya gaigayar rake?
Adana shi, in kin huce za ki sha. Ina Baraka take? Baraka!
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kace jera mata, me kace so? So kace ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.